Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wacce ta ƙunshi sallama da albarka da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwana biyu mun ɗan tafi hutu saboda aikin haji, kuma Allah ta'ala ya sa an yi aikin haji lafiya an dawo lafiya. Duk da wannan shekara an fuskanci tsananin zafi, kuma dama kafin a fara aikin haji likitoci da masana harkar yanayi sun yi ta gargaɗin jama'a cewa za a fuskanci zafi mai tsanani, don haka kada a dinga shiga rana, in za a shiga a sa lema, sannan kuma a dinga yawan shan ruwa. Har sun faɗi adadin yawan litan da ya kamata kowane mutum ya sha a kullum. To amma abin da Allah ya ƙaddara zai faru sai ya faru. Da haka alhazai kusan fiye da 1000 da Allah ya musu cikawa na ƙasashe daban-daban aikin hajji, cikinsu har da 'yan Najeriya. Muna fatan Allah ya karɓe su a matsayin waɗanda za su tashi ranar alkiyama suna yin talbiya, suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Kamar da ya faru a lokacin manzon Allah alaihi salatu wassalam, wani daga cikin alhazai a ranar Arfa ya samu tsautsayi, yana kan taguwarsa ya faɗo, taguwar ta take masa wuya, wuyansa ya karye, ya rasu. Annabi alaihi salatu wassalam ya bada umarni da a yi masa jana'iza, amma kada a rufe masa kansa, ka kuma a shafa masa turare, domin zai tashi ranar alkiyama yana yin talbiya. Kusan duk alhazan nan mafiyansu da suka rasu rasu ne a cikin ihraminsu, suna cikin ihrami, suna cikin harama, ko dai ranar 9 ga wata ranar Arfa, ko ranar 10 ga wata yawmul hajjil akbari, ko kuma ranar jifa. A nan ne aka samu wannan wato yawan mace-mace sakamakon tsananin zafi da cunkoso. Muna fata Allah ya ji kan alhazan nan, ya tashe su a matsayin alhazai suna yin talbiya ranar alkiyama. Sannan abu na biyu, mun shigo sabuwar shekara ta musulunci, wato shekara ta 1446, wanda ta fara daga ranar Lahadi, kamar yadda muka ji sanarwa daga mai alfarma sarkin musulmi cewa an ga wata, don haka sai ya zama an ga wata ranar Asabar, sai Lahadi ta zama ita ce 1 ga watan Al-Muharram. To wannan babban al'amari ne a musulunci, domin sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam su ne suka yi wani taro bayan Sayyidina Umar ya kafa gwamnoni a ƙasashe daban-daban. To sai ya zama in za a aika wasiƙa dole ana buƙata a yi mata date, kuma a lokacin kalandun da ake amfani da su a wannan zamani, daga na Rumawa sai na Maguzawa sai na wato abin nan sauran ƙasashe irin su China, su India, duk waɗannan ƙasashe suna da kalandunsu, kuma suna kafe tarihin kalandun nan nasu ne akan tarihin sarakunansu ko gumakansu ko abin bautarsu. Don haka sai ya zama musulunci ba zai yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan kalandu ba, akwai buƙatar mu ma mu samar da tamu kalanda. Da haka Sayyidina Umar a shekara ta 16 ko shekara ta 17, bayan wasiƙa ta fara nisa, kuma an sa Sha'aban to sai a ce wa Sha'aban na yaushe, in an sa Ramadan, Ramadan na yaushe. So sa sunan wata kaɗai ba tare da date ba, ba zai biya buƙata ba. Ko kuma sai ya zama kowa yana amfani da nasa date ɗin daban, wani sai ya ce daga shekarar giwaye, wani ya ce daga faruwar kaza. To sai aka yi ta samun saɓani. Da haka Sayyidina Umar ya kirawo shura, wa amruhum shura bainahum. Dama Allah ta'ala a cikin suratul Shura ya ba da dama idan abu ya taso a musulunci wanda ba shi da nassi ƙarara a yi shawara, kuma har yake yaban muminai da cewa masu tsaye da sallah ne ko masu tattaunawa ne a tsakaninsu, kuma suna cewa daga abin da Allah ya azurta su. So da haka ma khaba man istashara wala nadima man istakhara. Dan duk wanda yake yin istikhara, ma'ana ya ba Allah zaɓi, sannan ya yi shawara da ƙwararru, sannan ya yi taka tsantsan, ya ba a sannu, to zai samu ƙarancin nadama. Abin da ya fi kawo nadama shine gaggawa da rashin shawara da kuma rashin bi a sannu da rashin bawa Allah zaɓi subhanahu wataala. Da haka Sayyidina Umar A shekara ta 16 ko ta 17 ya kira babban gangamin taro na manyan sahabbai, suka taru, ya nemi shawararsu, ya za mu kafe tamu kalanda wacce za mu dinga amfani da ita a musulunci, kuma da wace rana ya kamata ko da wani abu da ya faru dama ake kafe kalanda. To cikin abubuwan da suka faru a musulunci manya-manya, da wanne za mu yi amfani mu kafe tarihin wato ainihin sabuwar kalanda? Da haka sai ya zama wato an ba da shawarwari da dama. Cikin waɗanda suka ba da wannan shawara akwai waɗanda suke ganin a fara yin tarihin wato kalanda ta musulunci daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a binciko ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita ake kafe kalanda. Shine shawarar da aka ba Sayyidina Umar ta farko. Masu wannan shawara suka ce wato akwai ma waɗanda dama a ƙasashe da dama suna amfani da haihuwar sarakunansu ko manyan malamansu ko limamansu ko shugabanninsu, ya zama suna amfani da wannan haihuwa tasu a matsayin kalanda. Da haka aka ba Sayyidina Umar shawara ta farko cewa a dinga amfani da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita za a dinga yin kalanda da ita. Ma'ana sai a ce yau shekara ta kaza daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke ji ana cewa Kirista a wato miladiya, wato haihuwar Annabi Isa. To mu ma da wasu daga cikin sahabbai sun ba da shawara a dinga cewa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta kaza, yau muna shekara ta dubu da kaza daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda shawara ake, za a nemi shawarar wani. Sai na biyu suka ba da shawara cewa a yi amfani da ranar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama ita ce ranar da za a fara yin kalanda. Mato wannan shawara tasu da ta samu shiga, to sai ya zama kenan sai a ce yau shekara ta kaza daga fara wahayi a kogon Hira, sai zama kogon Hira da wahayin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin, yana ɗan shekara 40 a cikin kogon Hira, sai zama da ita za a yi amfani wajen kafe wato kalanda. Da haka wasu sun ba da wannan shawara, da an ɗauki shawararsu, to da yanzu kalanda za ta zama tana aiki ne daga farkon wahayi, za mu dinga cewa sai zama kalman wahayi da shi aka kafe kalanda. Sannan masu shawara ta uku suka ce a yi amfani da hijira. Wato hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tashinsa daga Makka zuwa Madina, ya zama da shi za a kafe tarihin kalanda. Kenan sai ya zama ana cewa yau muna shekara ta kaza daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke gani yanzu, wanda ita ce shawarar da aka tsaya a kanta, a ɗauki hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da ita za a kafe kalanda. Masu shawara ta huɗu suka ce a yi amfani da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ya zama ita ce za a kafe kalanda, sai a dinga cewa wato bayan wafatin manzon Allah muna shekara ta kaza yanzu daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu an baje kolin shawarwari, kuma dama amfanin shawara a ba kowa dama ya faɗi ra'ayinsa, tunda ba nassi ko dalili ba ne, in ya so sai a duba wanda ya fi rinjaye ko wanda ya fi sauƙi ko wanda ya fi fa'ida ko kuma wanda ya fi rinjaye. To cikin waɗanda suka kawo ra'ayin cewa ɗauki hijira akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, akwai Uthman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda, akwai shi Umar bin Khattab. Da haka sai Sayyidina Umar ya ɗauki wannan a matsayin wato ya zama an fara amfani da hijira. Kun ga kenan duk huɗun nan kowanne da sun ɗauke shi kowanne zai iya yiwa. Bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau muna shekara ta kaza. Misali yanzu mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cewa bayan hijirar shekara ta 1446. To da haihuwa aka yi amfani sai a ɗauko 53 sai a ɗora a kai. Sai ya zama ana cewa shekara ta kaza bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ai ƙoƙari a gano ranar haihuwan, wanda a ƙauli mashhuri ranar 9 ko 12 ga watan Rabiul Awwal, wato shekara ta giwa ko ranar giwa, a yawmul fili ko amul fili ko shaharul fili ko usbu'ul fili ko sa'atul fili, ma'ana a shekara, a rana, a watan da Allah ya halakar da Abrahata da shi da mutanensa da suka zo su rushe Ka'aba, a rana aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amul fili ko shaharul fili ko yawmul fili ko sa'atul fili, 12 ga watan Rabiul Awwal ko 9 ga watan Rabiul Awwal, gwargwadon yadda malamai suka yi saɓani. To wannan shine wato kauli na farko. Kauli na biyu kuma a yi amfani da fara aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma an san cewa an fara masa wahayi ne ko an fara masa aike ne a cikin wato Jabalun Nur ko Garu Hira, wanda yanzu yana nan a cikin birnin Makka. Wata ne mun je mun hau kan dutsen mun ga gurin, mu da muke bibiyan tarihi dole muna zuwa gurare mu ga yadda abin yake. To wannan dutse yana nan, to a nan aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi To sai ya zama an fara amfani da ranar wahayin ta zama ita ce ranar farko ta kafe kalanda. So wanda suka ce hijira, to bayan an saurari dalilin kowa, sai aka ce to shikenan, yanzu an yadda a kafe kalanda da hijira. To amma wane wata kuma za a ɗauka a matsayin shine wata na farko? Wane wata ne zai zama watan farko? Tun daga watanni 12 muke da su, wane wata zai zama na farko wanda za a ce da shi za a kafe kalanda a cikin watanni? To sai wasu ka ba da shawara a ɗauki watan Ramadan. Suka ce watan Ramadan ya zama shine watan farko, sai ya zama kenan da Ramadana za a fara lissafi, sai a ce Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, zama Ramadan shine watan farko, da shi za a fara kafe kalanda. Wasu ka ba da wannan shawara saboda a cikinsa aka saukar da Alkur'ani, kuma shine wata ƙwaya ɗaya ƙwal da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin wato Alkur'ani. Shine wata ɗaya tak da Allah ya kama sunansa a cikin Alkur'ani. Da haka suka ba da shawara a matsayin a ɗauki watan Ramadana a matsayin shine watan farko. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a ɗauki watan Rabiul Awwal, domin Rabiul Awwal yana da tarihi a musulunci da yawa. Na farko dai, a cikin Rabiul Awwal aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Rabiul Awwal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. A cikin Rabiul Awwal Allah ya ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ba da shawara akan a ɗauki Rabiul Awwal ya zama shine wato watan farko, kuma shine ya fi dacewa da watan da aka hijiran a cikinsa. Gaba da shawara kuma Rabiul Awwal shine watan da bayan wannan abubuwa guda uku da yake da shi, cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinsa aka yayi hijira, a cikinsa ya wafati, kuma a cikinsa ne Ansar suka fare masa mubaya'a wacce aka bi Bai'atul Aqaba ɗin nan, to a cikin watan Rabiul Awwal aka yi. Da haka sai ya zama waɗannan sun zama dalilai da suka bayar masu ganin a ɗauki watan Rabiul Awwal ya zama shine wato watan farko. Da yanzu shine watan farkon, to da shi za a fara yin lissafi. Wasu kuma suka ba da shawara a ɗauki watan Al-Muharram, kasancewar a watan Zulhijja ake haji, kuma hajji shine na biyar a cikin rukunan musulunci guda biyar, shine na ƙarshe. Saboda haka ya zama kenan da an gama haji to sai a shiga lissafin sabuwar shekara. Sai kuma ya zama Al-Muharram an fara shi dama, kuma Annabi ya kira shi watan Allah, Al-Muharram watan Allah. Saboda haka sai a fara da shi. Sannan kuma Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal shi kuma ya biyo baya. To a ƙarshe dai aka fi cewa lalle a ɗauki Al-Muharram ɗin, kasancewar sai ya zama aikin haji shine ƙarshen shekara kenan. In aka je aikin haji aka dawo, to an gama da wannan shekara, sai ya zama Zulhijja shine watan ƙarshe, Al-Muharram ya zama shine watan farko. To sai aka yarda da wannan, wato aka rinjayar da wannan shawara. Kun ga abin duk maganar shawara ce. To sannan kuma shi ma waɗanda suka ce a ɗauki hijira sun kafa hujja da cewa hijira wani tarihi ne mai ban mamaki, wani abu ne mai ƙaye ma mutane su ji yaya manzon Allah ya hijira, ya aka shirya hijira, me ya faru aka yi hijira, me yasa aka yi hijira, me dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka, ko me yasa tsarin tafiya Makka, hijira ya bambanta da sauran tafiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya je Isra'i akan buraka. Buraka in iya da ta gano nan take ɗora kafarta. Da a buraka za a yi hijira, to taku ɗaya ne kawai daga Makka zuwa Madina an isa Madina saboda gudun buraka. To amma kuma sai gashi hijira ɗin ta bambanta, yadda aka tsara hijira da yadda aka gabatar da ita da yadda aka yi ta. Akwai darussa masu yawa da ya kamata musulmi, musamman a wannan rayuwa, a wannan zamani, mu koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na barin Makka da hijira da ya koma Madina. Duk wanda ya je Makka ya ce a kai shi wato Garu Thawr, Garu Thawr, wato wannan kangameman dutse, ƙololuwan dutse wanda aƙalla idan ka ce za ka hau shi, in ba ka da juwa, ba ka da fargaba, ba ka da faɗuwar gaba, aƙalla za ka kwashe awa, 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 aƙalla za ka yi awa 6 zuwa 7 ko 8 kafin daga ƙasa ka je sama inda dutsen yake ka shiga cikin kogon. To abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ka je bakin wannan kogo kai mamakin yadda wanda Allah ya fi so, wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi daraja a wajen Allah, wanda ya fi kima a wajen Allah, wanda wato Allah ta'ala ya bashi daraja da bai taɓa ba wa ɗan adam irin ta ba, amma ya zo ya shiga wannan kogo ya awa 72, kwana 3 a cikin wannan kogo, babu katifa, ba fulo, ba fanka, ba AC, ga kuma irin tsananin zafin da ake fuskanta a cikin duwatsu, ga abubuwa masu ban tsoro da sauransu. Amma Allah ta'ala ya kare manzo Allah, iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai da Allah ya ambaci wannan Alqur'ani, ya ce illa tansuru faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. To wannan wato kissa ce mai ban mamaki da Allah ya takaita mana ita a cikin Alkur'ani. Wannan shine tarihin fara kafe kalanda. Don haka an yadda a cikin shawarwari guda huɗu a ɗauki guda ɗaya, shine a kafe kalanda da tarihin hijira ya zama ita ce za a dinga faɗa. Da haka shi sa muke cewa yau muna shekara ta 1446 bayan hijira. Kaga kalmar hijira ta zama da ita aka kafe wato ainihin kalanda. Sannan kuma an ɗauki watan Al-Muharram ya zama shine wata na farko a kalandar Musulunci, tare da cewa a cikin watan Rabi'ul Awwal aka yi hijira, amma an ba da shawara ko a ɗauki Ramadana ko a ɗauki Al-Muharram ko kuma a ɗauki Rabi'ul Awwal. A ƙarshe aka ɗauki Al-Muharram, kasancewan ana yin hajji a watan Zulhijja, kuma hajji yana cikin rukunan Musulunci guda biyar, kuma a lissafin rukunan shi yake zuwa na ƙarshe. So in an yi shi sai ya zama shekara ta cika kenan. In an gama hajji to an gama cika shekara, sai a fara lissafi da Al-Muharram. Kuma za mu ji Al-Muharram yana cikin watanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce watan Allah ne, Al-Muharram shaharullah, kuma hawadis da yawa sun faru a cikinsa. Yanzu an riga an kafe kalanda, ya zama kenan tarihin wuni yana ƙarewa da faɗuwar rana. Tarihin kullum kullum yana ƙarewa ne da faɗuwar rana. Tarihin wata-wata yana ƙarewa ne da ganin sabon wata. Sai zama tarihin shekara-shekara kuma yana ƙarewa da ƙarewan Zulhijja ko Zulhajji. Idan watan Zulhijja ko Zulhajji ya ƙare, to shikenan an shiga sabuwar shekara 1 ga watan Al-Muharram. Sai zama ana da watanni 12 a Musulunci, wanda ya fara da Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya ko Jumadal Akhir, sai kuma Rajab, sai Sha'aban, sai Shawwal, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Zulqa'ada, sai Zulhajji. Ma'ana watanni sun zama 12 kenan. A ciki akwai guda huɗu masu alfarma. In ka ɗauki Zulqa'ada da Zulhajji da Al-Muharram, waɗannan watanni ne masu alfarma guda uku a jere. Kaga Al-Muharram ya dama da Al-Muharram shine ismu maf'ul ne na Muharram, abin da aka haramta. Ma'ana aka ɗaukaka shi, aka dara, kamar da ake kiran Maka Baladul Haram, wato gari mai alfarma, mai daraja, mai kima. Gaji an ce haram, abin da ba a yake da daraja, yake da kima, ba a taɓa shi. To Al-Muharram ismu maf'ul ne na harrama yuharrimu tahrim. Al-Muharram sai ya zama wata kenan wanda aka haramta shi, aka ɗauka shi, sai ake sa al ɗin nan a jiki, Al-Muharram shahrullah. Al-Muharram, sai Al-Muharram Safar. Safar kuma daga dama sifir, sifir yana nufin abin da babu, kamar muke cewa sifir, sifir, wato safar ko sifir, wato abin da babu, abin da ya ƙare. Saboda haka an ce a wannan wata sukan zauna su yi hutu, saboda ko ana samun rana ko ana samun yanayi na damuna ko wani yanayi mai kama da wannan, suke zama su hutu, sai ake kiransa Safar. Al-Muharram, Safar. Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Thani ko Rabi'ul Akhir, waɗannan watanni guda biyu su kuma, wato Rabi yana nufin kaka ko gajiya, watan da ake cin gajiya a cikinsa, ake noma ko ake samun ‘'ya'yan itatuwa ko ake samun inibi da dabino ko ake samun dabbobi su haifi ‘'ya'ya da yawa. Sai zama Rabi yana nufin gajiya, watan cin gajiya, watan albarka, watan alkhairi na ɗaya. To sai kuma aka ce da watan alkhairi na biyu. Jumada kuma daga jumud ne, jumud yana nufin daskarewa. Kankara tana daskarewa a wannan wata, ana tsananin sanyi, har ta kai in ka aje ruwa a waje, kafin safiya zaka zo ka tara samansa ya yi kankara. To wannan yasa suke kiransa watan Jumada, daga jumud ne, jumud yana nufin daskarewa. To shi ba ana samun na ɗaya da na biyu, Jumada da saniya. Sai Rajab. Rajab da mina tarjib ne, tarjib yana nufin ta'azim, girma, abu mai girma ko mai kima ko mai daraja. To ana wannan wata suna girmama shi sosai, suna yin ayyuka da yawa waɗanda Musulunci ya zo ya rushe wasu ya tabbatar da wasu, kuma yana cikin watanni masu alfarma guda huɗu watan Rajab. Shi Sha'aban, wato Sha'aban daga tasha'ub ne, tasha'ubul qaba'il, wato tarwatsewar kabilu. An taɓa yin faɗa a wannan watan, wato wanda ya sama an samu tarwatsewa da watsewa da rashin haɗin kai, sai suka samu watan suna wannan Sha'abana. Sai Ramadan daga Ramda ne, Ramda yana nufin zafin rana, idan rana ta ɗau zafi, to daga Ramda ɗin kenan, yana nufin zafin rana. Almustajiru li amri inda darratihi kal mustajiru min ramda ibn nari. Saboda zafin da ake yawan yi a cikin watan sai aka sa masa, shi yasa ake kiransa Ramadan alkhair, wato watan zafi amma mai alkhairi. Sai Allah ya saukar da Qur'ani a cikin sa ya goge zafin, ya wato ya samar da shi ya zama wata mai albarka. Sai Shawwal daga shalatul iblu ne, raƙuma idan suka ɗaga wato kafafuwansu matan domin barbara, To shi da ake kiran wannan shala, shala na ɗagawa da kuma karkacewa. To wannan wata ne da suke samun raƙuma su zo a yi barbara tsakanin raƙuma, wani yana da mace mai tarihi, wani yana da namiji gargargar ƙameman raƙumi, sai su haɗu sai a yi barbara, a yi canjin ‘ya'ya da sauransu. To sai ake kiran wannan wata, ko kuma wannan al'ada ta sa aka kira wannan wata da wannan. Sai Zulqa'adati, daga qa'ada yana nufin qu'ud, qa'ada ya qu'udu qu'udan, alqa'i zama kenan. Wata ne da suke zama domin su shishirya abubuwan da za su gabatar a cikin watan hajji domin tarar baƙi da suke zuwa Maka daga ko'ina. Sai Zulhijja kuma watan ziyara, wanda dama hajji yana nufin ziyara. Waɗannan su ne watanni 12. Kwanakin usbu ɗin kuma dama guda bakwai ne. In muka fara za mu ga guda biyar suna lissafi ne. Al'awwal shine yawmul ahad. Al'ahad dama yana nufin ɗaya, saboda haka al'awwal kenan. A ithnain ya ga athani kenan. Kaga thalas sulasa kenan. Ra arba arbi'a kenan. Khamis kaga daga khamsu kenan. Saboda haka guda biyar daga ciki lambobi ne: al-ahad, al-isnain, as-sulasa, al-arbi'a, al-khamis. Waɗannan sunaye lissafi ne: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To shi aka gina shi akan al-ahad, a gani, al-ithnain, al-thulasa, al-arbi'a, al-khamis. Shi yasa ma muka fi ‘'ya'ya ranar Lahadi sai a kira shi ɗan Ladi. Ɗan Ladi, mace ce a ce mata Ladidi. In namiji ne a ce masa ɗan Ladi, mace ce a ce mata Ladidi ko Ladi. Idan ranar Ithnain ne, ranar biyu kenan, sai a sa masa wato ɗan Liti, mace kuma a sa mata Attine, Ithnain shine ake cewa Attine, Ithnain daga Ithnain ne, ma'ana biyu, sai a sa mata Attine, Attinin wato biyu kenan. Shine ake sa mace Attine, a sa namiji kuma ɗan Liti. Sai kuma ranar abin nan yawmu thulasa shine ake sa mace Talata. Talata yana nufin dama uku kenan. To sai a sa mata Talatuwa, ma'ana ranar uku, yar ranar uku aka haife ta. Namiji a sa masa ɗan Talata. In yawmul arbi'a ne, ranar huɗu, sai a kira ta Laraba, arba'a kenan. Shi kuma sai a kira shi Balarabe. In ka ji Balarabe, ba can Balarabe na asali, an haife shi ne ranar Laraba. Da yawmul khamis kuma sai a kira shi ranar biyar, sai a kira shi ɗan Lami, wato ɗan Lami, ita kuma a kira ta Lami. In kuma yawmul juma'a ne, yawmul jum'ati ko juma'ati ko jumu'ati, sai a kira shi ɗan Jummai, ita kuma a kira ta Jummai ko Jummalo ko na Jume ko Jummai ko Jumma ko Jumama, duk ana sa waɗannan. To sai kuma yawmul sabt, shi kuma sabt sai a sa masa ɗan Asabe, mace a sa mata Asabe ko Asibi ko Sibti, da ana sawa. Kaga biyar sunaye ne na kwanaki: ithnain, thalasa, wahid, ithnain, salasa, arba'a, khamsa. Shine Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Wannan shine lissafi guda biyar. Sai Juma'a, shi kuma mina jam, tattaruwa kenan. Da can suna kiranta yawma aruba, sai aka mai da ita ran Juma'a. Da faɗa idan zai sa yawmil jum'ati, jumu'ati ko jum'ati ko juma'ati. Mimun ɗin tana ɗaukan jum ko jumu ko juma, wato mimun ɗin ana mata rufa'a ko ai mata fataha ko kuma ai mata sukuni, sai zama jum'ati, jum'ati ko jumu'ati ko juma'ati. Ita ce ranar Juma'a kenan, ranar tattaruwa, rana mai daraja a sati. Sannan sai kuma sabt yana nufin qata, qata wa sairu sare, da aski ma ana kiransa sabt, qat'u ana kiransa wannan, raha ana kiransa, duk wannan kalmomin suna shiga, arrahatu wal qat'u, abin nan da mai aski, abin nan da kuma sairu sari'u, da ana kiransa da suna sabt, sabt kenan. Halqur ra'as ma ana kiransa sabt, asairu sari ana kiransa, arrahatu, alqat'u, ad-dahru da ana kiransu as-sabt, wato ranar hutu da ranar yankewa da kuma ranar aski da kuma ranar sauri da gaggawa da sauransu. To waɗannan su ne a taƙaice a gurguje tarihin kwanaki da ranaku da watanni na da ake amfani da su a musulunci. To sannan ko mun ji cewa babban abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi rahama. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah rahama ne, shi kan kansa sifarsa rahama ce, sunansa rahama ne. Ya kira kansa Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Ar-Ra'ufu, duk wanda duk yana nufin rahama. So da haka rahama tana cikin, kuma rahama ita ce wato sifar Allah mafi girma, don Allah ta'ala wato Ar-Rahmanir Rahim, bayan Allah ya ce shine Allah, sai kuma ya ba kansa suna na biyu Ar-Rahman, ya sake ba sunansa suna Ar-Rahim, wanda da Ar-Rahman da Ar-Rahim duk an ciro su ne daga rahama.
Kuma kowanne an gina shi akan mubalaga. Ar-Rahman fa'alan, Ar-Rahim fa'il, yana nufin mai yalwatacciya, gamammiya, faɗaɗɗiya rahama wanda kowa da kowa ya samu. Rahmati wasi'at kulli shay, rabbana wasi'ta rahmatan kulli shay rahmatan wa ilma. To sannan bayan Allah ya aiko annabi rahama, ya aiko shi ya canza halayen mutane da ɗabi'unsu, ya canza musu aƙida wacce take mummuna, ya ɗora su akan tauhidin kaɗaita Allah da bauta, ya cire musu shirka, ya cire musu dukkan al'adu munana, ya raba su da mugayen al'adu guda tara da aka zo aka tara mutane sun ginu sun yi nisa da Allah. Al'ada ta farko shine al'adar sihiri, wanda suke dogara da sihiri, an cire musu al'adar sihiri. Al'ada ta biyu shine al'adar wato camfi, an cire musu al'adar camfa abubuwa har abubuwan su yi tasiri a mai da su kamar addini. An cire musu al'adar bokanci da zuwa gurin bokaye da neman taimako a jan bokaye. An cire musu al'adar bakance da wani Allah. An cire musu al'adar rantsuwa da wani Allah. An cire musu al'adar yanka da wani Allah. An cire musu al'adar roƙon wani Allah. An cire musu al'adar ganin tasirin taurari akan tafi da rayuwar mutane da al'adunsu na yau da gobe. An cire musu wato al'adar dogaro da wani Allah da neman taimakon wani Allah. Duk waɗannan su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo iyaka ya cire su, ya ɗora mutane akan cewa ba mai yi sai Allah. Wa kafa billahi waliya, wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi hasiba, wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi alima. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, alaysa Allahu bikafin abdahu. Saboda haka Allah ya wadaci kowa, Allah ya ishi kowa, Allah ya gamsar da kowa, Allah ya wadatar da kowa, Allah shine abin dogaro da kowa. Amma da yake an turo shi zuwa ga mutane waɗanda suke masu rawar kai, waɗanda kuma suke masu jiji da kai, masu takama, waɗanda shaiɗan ya musu tasiri, to ya fuskanci matsaloli waɗanda za mu iya kasa su kashi uku. Kashi na farko shine wajahar da tuhumomi da ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi, wanda wannan usulubin da suka ɗauka ya kai kusan 12. Usulubi na farko shine usulubin tuhuma. Wato suka kawo tuhumomi. Daga cikin mugayen tuhumomi shine jingina Annabi sallallahu alaihi wasallama dangin hauka, wanda ke cewa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. A cikin suratul Hijr aya ta 6, Allah ta'ala ya ce sun ce ya kai, suka ce ya kai wannan da aka saukan maka da ambato, Qur'ani kenan, haƙiƙa kai lalle mahaukaci ne. Allah ta'ala ya amsa musu cewa ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, wan najmu iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa innahum la yaquluna innahu la majnun. Allah ya ce suna cewa shi mahaukaci. Yanzu da Allah ka dubi wanda yafi kowa hankali, yafi kowa basira, yafi kowa cika ƙwaƙwalwa, yafi kowa kyau ta na hali, yafi kowa kyau na sifa, yafi kowa kamala da daraja da kima, amma ka ce masa mahaukaci. Wannan dama ɗabi'a ce ta wato waɗanda ba sa son gaskiya. To amma Allah ta'ala ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, suratul Qalam aya ta 2. Haka nan aya 51 cikin suratul Qalam ya ce wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Tuhuma ta biyu, suka wajahantar da tuhuma da cewa shi mai tsafi ne, mai yin sihiri ne. Allah ta'ala ya gaya mana wani a cikin suratul Sad aya ta 4 cewa wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Sun yi mamaki da mai wa'azi ya zo musu daga gurin Allah. Wa qala al-kafiruna haza sahirun kazzab. Sai wato masu kafirai suka ce wannan matsafi ne kuma makaryaci ne. Haka na cikin suratul Furqan aya ta 8 Allah ya ce wa qala allazina zalamu wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suka ce ba kowa kuke bi ba face wato wani mutum ne wanda yake an wato mai sihiri ko wanda aka sihirce shi. Sannan wato sun tuhume shi da ƙarya. Nan ma Allah ta'ala ya ba da amsa a cikin suratu Sad aya ta 4, wa qala kafirun haza sahirun kazzab. Bayan sun yi tuhuma ta sihiri kuma suka yi tuhuma ta ƙarya. Sai Allah wa qala allazina kafaru in haza illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun, fi suratul Furqan aya ta 4. To wannan shi ma Allah ya mai musu da amsa. Sannan tuhuma ta wato uku, sun tuhume shi da cewa ya zo da labarai ko da tatsuniyoyin mutanen farko. Cikin suratul Furqan aya ta 5 Allah ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce wannan wato tatsuniyoyi ne na mutanen farko ya wato kwafeta, shi sai ake masa shiftatta da safe da yamma, wato wanda yake zuwa yake koya masa tatsuniya, shi kuma yake koya mutane. To sun kawo wannan. Sannan sun tuhumi Alqur'ani da cewa ba daga gurin Allah yake ba. A cikin suratul Nahl aya ta 103 Allah ta'ala ce wa laqad na'lamu innahum yaqulun.
Allah ya ce haƙiƙa mun sani suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar. Mai koya masa wannan ba Allah ba ne, daga wajen mutum ne. Allah ce lisanul lazi yulhiduna ilaihi a'jamiyun. Wato harshen da suke karkata gare shi cewa shi yake koya masa, to wancan mutumin ai ba ajame ne, wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wannan kuma harshe ne, wato luga ce ta larabci kuma bayyananniya da tafi ƙarfin gagara koyo gagara badau. Sannan tuhuma ta gaba, wato ta biyar, sun tuhume shi da ɓata. Wa iza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Wato in sun hango su, in sun hango muminai, sun hango Annabi sallallahu alaihi sahabbai, sai su ce waɗannan ba kowa ba ne face batattu ne. Suratul Mudaffifina aya ta 32. Wannan shine wato usulubi da suka yi amfani da shi wajen yin fada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai usulubi na huɗu shine istihza'i da izgili da dariya da zumɗe da raɗa da kuma wato yi wa muminai gwalo. Wannan duk Allah ta'ala tattare mana shi a cikin Suratul An'am aya ta 52: wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Wato izgilin da suke musu cewa wai haka nan Allah ya ce muka jarabci shashin su da shashi domin su ce yanzu waɗannan yanzu su ne Allah ya ɗaukaka su a tsakaninmu. Ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne za a ce Allah ya musu wata baiwa, irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Yasir, suna ganin da bayinsu ne, kaskantattu ne, ba masana ba, yanzu Allah ya ɗaukaka su da musulunci, yanzu waɗannan su suka a ce sun fi mu. To kaga girman kai ya shigo kenan. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, shin Allah ta'ala ba shine masani da masu godiya ba? Aya ta 52 a cikin wannan. Haka nan wato abin da wata Imam al-Bukhari wato game da wata mata ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgire tana ba'a, wa inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka, ni ina fata ya zama wannan shaydanin da ke bibiyar ka ya ƙyale ka, domin na ga kwana biyu baka ce komai ba, tun kwana biyu ko uku. Shine Allah ya saukar da wadduha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Haka nan kuma shi ma abin nan Imam Bukhari ya rawaito cewa Abi Jahil ya zo yana izgili yana ba'a, sai yake cewa ya Allah, idan wannan abin gaskiya ne daga gare ka, to kai mana ruwan duwatsu daga sama ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya saukar da wa iz qalu allahumma in kana haza huwa al min indika, suka ce ya Allah, idan wannan abin gaskiya ne tabbas daga gare ka, fa amdir alaina hijaratan, to ka zubo mana da ruwan dutse, minas sama'i, kai mana dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Me kun su ce ya Allah, idan gaskiya ne ka sa mu gane, in gaskiya ne ka sa mu bi, in gaskiya ne ka sa mu ɗauka. Sai suka ce a'a, ka zo mana da azaba, saboda izgili da ba'a. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah bai kasance mai musu azaba ba kana cikin su, sun ci albarkacinka. Wato wani yana cin albarkacin wani, wata musifa tana zuwa saboda wani, sai Allah ya janye ta, sai Allah ya fasa saukar da bala'i saboda wani tsayayyen mutum akan gaskiya. To Allah ya ce wa ma kana la yu'adhibahum wa anta fihim, kana nan manzo Allah, to ba za a yi musu azaba ba. Sai kuma Allah ya ce wa ma kana lahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah bai kasance ko mai musu azaba ba alhalin suna istighfari. Wato Allah ya ba su mafaka guda biyu. Mafaka ta farko, Allah ba zai mana azaba ba manzon Allah yana tsakaninmu. Mafaka ta biyu, Allah ba mai yi mana azaba ba ne idan muna istighfari. Kun ga waɗannan su ne mafaka guda biyu, ka bi manzon Allah, ka yawaita istighfari, kawai shine mafita daga kowane bala'i. To da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. To me yasa ku Allah ba zai musu azaba ba, wa hum yasudduna anna masjidil haram wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun, cikin Suratul Anfal daga aya ta 32 zuwa ta 34. Haka nan waɗannan za mu ga su ma sun yawaita masu waɗannan izgilin, innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Wato wasu mujrimai miyagu idan sun gamu da masu imani sai su dinga musu dariya, wa iza marru bihim yataghamazun wa iza qalabu ila ahlihim munqalabu fakihin. Waɗannan duka Allah ya ba mu wannan kisa Alƙur'ani domin kusan irin surar da sahabbai suka fuskanta kafin a yi hijira daga Makka a koma Madina. Daga cikin wannan akwai tashwish, wato jefa ruɗu da hayaniya, ana wa'azi ko ana karantarwa, Annabi yana wa'azi, a zo a tada hayaniya ko a tada rigima ko a ta faɗan, a ta ɗaga murya. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. A farai suka ce kar ku saurari wannan Alqur'ani, in ana muku wa'azi da Qur'ani kar ku ji, Kar ku je inda ake wa'azi da Qur'ani. Suna wato koran mutane daga inda ake wa'azi da inda ake faɗakawa, suna kora malamai daga mutane daga gindin masu wa'azi da masu karantar da Alqur'ani, cewa kar ku saurari Alqur'ani, walgaw fihi la'allakum, ku je ku yi lagaw, ku je ku yi ta hayaniya, ku yi ta kawo ruɗu dan ko kwayirin jaye mutane su daina jin wa'azi su koma ƙarƙashin ku. Suratu Fussila aya ta 26. Haka nan usulubi na shida shine sun nemi wasu irin wato kamar ka ce ƙalubale da suka zo da shi. Kamar misali a ce mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzon yake cin abinci yake shiga kasuwa? Laifi ne dan ka ci abinci? Laifi ne dan ka shiga kasuwa? Dan kana manzo sai ka ki cin abinci ko ka ki shiga kasuwa? Fa qalu la unzila alaihi malakun. Suka ce ina ma an saukar masa da mala'ika. Fa yakunu ma'ahu nazira, ya zama shine wato mai gargaɗi tare da shi. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko a sauko masa taska daga sama. Wato ya kamata a ce yana da wani dukiya, suna ga ba za a bi mutum ba sai mai kuɗi. Aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko kuma ya zama yana da wata gona, yana da wani lambu, yana da wani ƙasaita arziki wanda yake ci daga gare shi. Wato suna ga wai wannan shine sharaɗin zama annabta, ko dai mala'ika ya rako ka yana bin ka yana to jama'a ni mala'ika ne, wannan annabi ne, ku bi shi. Wato sai zama da mala'ikan shine shaida akan gaskata manzon. Saboda haka ba za su yadda manzo ya zo ya ce shi manzo ba ne da izinin Allah da mu'ujiza da dalilai da ya zo da su da hujjoji da suka fi ƙarfin ƙalubale ko fito na fito, ba wanda zai iya fito na fito da mu'ujiza da aya da Ƙur'anin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma suka ce wannan shi dalilin su na farko da ba za su yi imani ba har sai sun ga mala'ika tare da manzon Allah yana cewa ni mala'ika ne, shi manzon Allah ne. Ƙarshe kuma ta sa ita shi ma mala'ikan, sai wani mala'ika ya zo shi ma ba da shaida a kansa. Ko kuma yanzu zama wato yana da taska, yana da kuɗi. Kenan sai ya zama ba dan shi ake bin sa ba, dan kuɗin sa ake bi. To annabi ya zo da kuɗi, ai dole a bi shi. Mutane da suka mayance suka haukace ɗin nan wajen son kuɗi, ko shaidan yanzu ko dujal ne ya bayyana da kuɗi yanzu sai ya ce jama'a ni ne dujal, ni ɗin nan ni ne dujal, in ji dujal ya bayyana ya ce shi ne dujal amma ga kuɗi, wallahi wasu sai sun bi shi. Ta shi ba komai, mun san yadda za mu yi a karɓi kuɗin ne, sai an bi shi inda ya zo da kuɗi. Dama ya ce li kulli ummatin fitina wa fitinatu ummati almal. Kowace al'umma tana da jaraba. Yace ni jaraba al'umma ta shine kuɗi. In kana son ka jaraba al'umma ta to ka kawo kuɗi. Shi yasa ga ko ƙungiyoyin da suke ta zuwa na yan auren jinsi, ai abin da yafi baza su a cikin jama'a amfani da suke da kuɗi. Tunda za su iya yaudarar gwamnati da kuɗi ma, balle kuma ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da sauransu. To wannan shine uslubin su na cewa sai an zo da kuɗi. Kaga kenan annabi ya zo da taska kuɗi zai samu mabiya tun daga kuɗi. Ko kuma ya zama yana da wani kamfani ko wani babban ma'aikata da zai dinga ci, shine jannatun a lokacin, shine kamar babban kamfani. Ko kuma da Allah yake cewa wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi haza aw baddilhu. Ko kuma su ce a'a, wannan qur'anin ya mana tsauri, ka zo da wani qur'anin ba wani ba. Kenan wato su suke ba da ɓangaren da suke so, kamar su ce alqur'ani ya musu tsauri, dokokin da aka sauka a ciki sun musu yawa, a musanya musu wani alqur'anin, ko a zo da wani qur'anin baban ba, ko kuma a ciccire wasu gurare, cikin suratu Yunus aya ta 15. Ko kuma da Allah yake cewa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, kace ba ni da iko ni akan kaina na musanya wata aya daga kan kaina, ba ni ne nake wannan, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ina bin abin da aka yi min wahayi ne. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ina jin tsoro in na saba wa Allah in gamu da azaba ta rana mai girma. Suratu Yunus aya ta 15. Ko kuma inda Allah ta'ala yake gaya mana irin ƙalubalen da suka kawo a cikin suratul Isra daga aya ta 90 zuwa aya ta 93, wa qalu lan nu'mina laka, suka ce kai tsaya, mu ba za mu taɓa imani da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka bubbugo mana da ruwa, dama maka ba mu da ruwa, don kana son mu imani kawai ruwa ya kece, kawai ai ta ruwa can ruwa, mu sassamu rijiyoyin burtsatse ko ina a samu ruwa. Ka ji sharaɗin imani shine samu ruwa. Bayan ga ruwan imani an kawo musu, ga ruwan tauhidi, ga ruwan wahayi an saukar, amma suna neman ruwa. Su komai maddi, abin da za a taɓa ko a ci ko a ji ko a gani da ido ko a ji da kunne ko a sunsuna da hanci ko a ɗanɗana da baki ko a taɓa da hannu, su wannan su ne a gurin su wato sharaɗin wato karɓar annabta. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko kuma ya zama kana da wata makekiyar gona Wacce ta ƙunshi dabino kala-kala da inibi kala-kala, sannan kuma bai isa ba haka, fatufajjiral anhara khilalaha tafjira, kuma a tsakanin gonar a samu wato ruwa yana bubbuga, wato da yake mayunwata ne, masu kwalama ne da kwaɗayi, duk abin da za a ci a sha a sha ruwa su ne a gabansu. Ko kuma autus kita sama'a, kai ko ka rikito mana da sama ma, abu yayi zafi, kamar da kake rayawa kisafa, au ta'tiya billahi, ko ma ka zo da Allah gaba ɗaya. Shi Allah da ya turo ka ya shigo gaba ya ce ni ne Allah, ga annabi. Ƙarshe kenan dai. Wannan ya kowa fitsara a duniya. Wai sai Allah ya zo da kansa ce kai jama'a, ni ne Allah, to kuma ga manzona. Wal mala'ikati kabila, da ko mala'iku su zo su ma, su kuma shi Allah ya tashi zuwa shi ma da danzu mala'iku da za su rako shi, duk wai don su yi imani wai. Allah ya zo, mala'iku su zo, sannan kuma wato ko a rikito musu da sama, ko a yi ƙatuwar gona wacce take ƙunshe da inibi da dabino da kaza, ko kuma a faffasa musu duwatsun nan a zajjanye su, Maka ta zama gari mai faɗi ba wannan. To me ya amsar gabaki ɗaya na waɗannan abubuwa? Duk ba su ƙare ba. Aw yakuna laka baitun, ko kuma ka zama kana da wani ƙaton gida min zukhrufin, wanda za a yi masa ƙawa, ya zama kana da wani ƙasar, kana da wata fada isassiya, amma manzo a wannan gidan na kwali ko na kara, ya zama an maka wata fada isasshiya wanda mu ma za mu ji irin wanda irin ake White House da ake da su, kai ma ka zama kana da irin wannan. Autar kafi samai, ko kuma ka hau sama, muna kallon ka ɗaf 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 ɗaf, ka yi sama sama, mu ga lokacin da ka tashi ka je sama ka dawo. Amma za ka tafi saman nan ba ka tafiya da mu, ba mu ga lokacin da ka tafi, sai dai ka ce mana ka je ka dawo. So mun fi so akan idan muka tafi sama. Kai walan numina lurqi ka, kai in ka hau ɗin ma ba mu yarda da hawan ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka zo da littafin da za mu karanta. Mu ga ka hau sama, mu ga ka taho da littafi, ka bamu mu karanta. Duk wannan kalubalen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Kace musu tsarki ya tabbata ga Allah mahalicci na, ani ban zama face manzo ne kuma wato mutum ne ni, amma fa yafi kowane mutum daraja. To haka nan kuma suka ce a kwashe musu duwatsun da suke wato Maka gabaki ɗaya, walau anna qur'anan suwirat bihil jibalu aw qutiyat bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al-amru jami'a. Allah ce da za a ce Qur'anin nan sakamakon saukar da shi za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya, Maka ta dawo fili fetal, ba tudu ba kwari, ko kuma a tsintsinka ƙasa yadda suke buƙata, ya musu abin da suke buƙata, ko kuma a ce matattu ma a tashe su su yi magana sakamakon saukar Alƙur'ani, Allah ya ce fa ba za su yi imani ba. Domin al'amari duka na Allah ne, sai ya ga dama za a yi imani. Ko ka nemi waɗannan abubuwa an kawo maka, sai Allah ya ga dama. Da kuma da suke cewa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka ce mun rantse ƙarshen rantsuwa, la in ja'alhum ayatu la yu'minunna biha, idan aya ta zo, wata hujja, wani dalili ya zo, za su gamsu. Qul innamal ayatu indallah, kace ayoyi ko dai shar'iyya ko kauniya daga gurin Allah suke. Wa ma yush'irukum, wai ma me ya sanar da ku annaha iza ja'at la yu'minun, cewa in ta zo ba za su yi imani ba. Wa nuqallibu af'idatahum absarahum, Allah ya ce muna jujjuya zukatansu da idanuwansu kama lam yu'minu bihi awwala marratin, kamar yadda da can ba su yi imani da shi ba. Wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahuna, muna barin su a cikin ɗagawarsu, wato suna ɗimaucewa. To haka nan kuma usulubi na bakwai shine neman a zo a tattauna, a zo wato a yi musawati, a karkato a karkato, wato a zo a tattauna da suke cewa ku zo mu tattauna. Shi ma sun nemi wannan da suka ga abin ya ƙi yiwuwa, musulunci ya ƙi ƙarewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi saki, sai suka nemi kuma a zo a tattauna, wato ya zo ya saki wani abu, su ma su saki wani abu, a samu gurin da za a tsaya a tsakiya. Suka fara masa tayi. Daga cikin tayin da suka yi na farko, Allah ya gaya mana waddu law tudhinu fayudhinun cikin Suratul Qalam aya ta 9. Sun nemi ina ma ku dan karkato, su ma su karkato, a samu mahaɗa a haɗu. Akwai ma da suka ce kai yanzu Allahnka nawa ne? Yace ɗaya ne. Suka ce to mu namu 300 ne da 60. Ba matsala, ka kawo ɗayan a haɗa, sai a dinga yin bautar ta tarayya, a yi gwamnatin tarayya, a yi bauta ta tarayya. Yau duk mu taru, ba wanda zai shirka, yau a yi tauhidi.
Abota Allah shi kaɗai. Gobe kuma sai mu taru mu da kai duka sai mu shirka ko bauta waɗannan 360. Shikenan, yaumin abota Allah, yaumin abota gumaka. In ka yarda da wannan shawarar, kaga an yi daidai kenan, an yi na gwamnatin tarayya. To shine Allah ta'ala ce bai yarda da wannan ba. Qul ya ayyuhal kafirun, ka gaya musu, ya ku tattaran kafirai duka, Allah ya ce kafirai ne. La a'budu ma ta'budun, ba zan bauta abin da kuke bauta ba. Ni farko ba zan bauta abin da kuke, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku bauta wa nawa, ni ma ba zan bauta naku ba. Wala ana abidun ma abudu, ni ba mai bauta abin da kuke bauta ba ne, kamar yadda la a'budu, to wa ma ana abidun kuma ba zan taɓa yi ba har abada. Wala antum abiduna, kuma in ba ku bar shirka ba, to ba zai yi ku nawa addinin ba. Lakum dinukum waliya din, ku je ku yi naku ne nawa, amma ba za a haɗa Allah a yi masa shirka ba. Ashe kenan shirka tun farko aka fara tayinta, tun farko aka fara tayin shirka. Da wannan sura Allah ya ruguje shirka, cewa kawai ka bi Allah shi kaɗai, kakka masa tarayya. In ba za ka yi ba, ka je kai abin da ka ga dama, an zo lahira kawa Allah bayanin abin da kai. To wannan shine wato neman wato a zo a daidaita. Sun yi zuwa wajen Abu Talib cewa a zo a tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Duk wannan shi ma akwai kisoshi da yawa da labarai da suka faru masu irin wannan. Sannan akwai kuma usulubi na takwas, shine zagin Alkur'ani da wanda ya zo da shi da ma wanda ya saukar da shi. Kawai suka ce, kawai suka yi ta zagin wato Alkur'ani. In sun ji ana karanta Alkur'ani sai su barke da zage-zage, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi cewa inda Allah ya ce wala tujhar bi salatika wala tukhafit biha, to Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ta sauka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake boyewa a Makka. Idan yana yin sallah da sahabbansa, in ya ɗaga muryarsa da Alkur'ani, mushrikai suka ji, sai su zagi Alkur'ani, su zagi wanda ya saukar da Qur'ani, kuma su zagi wanda ya zo da Alkur'ani. Shine Allah ta'ala ya ce annabi wala tajhar bi salatika, kaka bayyana da karatunka a gaban su domin mushrikai su ji kansu su zagi Alkur'ani. Kuma wala tukhafi biha, kada ka ɓoye karatun, ya zama sahabban da kake karatun ko ba sa jiwa. Wabtagi baina zalika sabila. Wannan wata maslaha ce, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim suka tabbatar cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu da ƙarfi, kafirai suka jiyo, sai su zagi Qur'ani, su zagi Allah, su zagi Annabi. In kuma an yi ƙasan, su kuma sahabbai da suke kusa ba sa ji. To sai Allah ya ce a daina ɗaga murya inda murya za ta kai ga kafirai kar su zagi Allah da manzansa da Qur'ani, ka kuma ai ƙasa ƙasan da su waɗanda suke gaban Annabi ba sa ji. Saboda haka sai aka Allah ya nemi a daidaita tsakani, kamar yadda wannan ruwaya ta Bukhari da Muslim wato ta tabbatar. To haka nan kuma za mu ga daga cikin usulubin da wato suka ɗauka irin wannan na jayayya, kamar misali akan ƙadar da ba'as da abubuwan da Allah ya haramta, kamar suratul An'am aya ta 148 da aya ta 15, da suratul Nahl wato aya ta 35, da suratul Zukhruf aya ta 20, da suratul Isra'i aya ta 98, da suratul Mu'min aya ta 81 da 83, suratul An'am aya ta 29, da suratul Yasin aya ta 78. Da a nan gurin an tattauna yadda suka kawo nan. Sannan sun ɗau usulubi na tara, shine neman taimakon Yahudawa da zuwa gurinsu domin a zo a shiryawa Annabi tambayoyi da suke ganin ba zai iya amsa waɗannan tambayoyi ba, sai su ce ai shikenan, ya ce shi annabi ne, kuma gashi an masa tambaya ya kasa amsawa. To suka je aka shirya musu tambayoyi masu wahala guda huɗu, kuma suka zo duk annabi ya ba da amsa. Ku tambaye shi an ruh, ya za a yi da ruh, aka ba su amsa, qul ruhu min amri rabbi. Suka tambaye shi akan Ashabul Kahfi, su ma aka ba su amsa. Suka tambaye shi akan Zulqarnaini, aka ba su amsa. Suka tambaya ya za a yi da duwatsu, qul subhana rabbi nasfa. Da sauran tambayoyi da suka yi duk kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba da amsa. Sai usulubi na 10 shine usulubin kwaɗaitarwa, zo ka karɓi kaza. Wannan wa'azin naka yayi zafi, amma yanzu ba magana faɗa ba ce, zo ga kaza. Sun turo wakilin su Utubatu bin Rabi'a, wanda ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai dan dan uwana, ya kai dan dan uwana. Haƙiƙa innama innaka minna haisu qad alimta. Ka fa san matsayinka a gurin mu, kai babban mutum ne, muna ganin ka da kima, wallahi muna ganin ka, wa za a yi masa shigo shigo. Fin nasabi, a nasaba kai babban mutum ne, kai mai daraja ne. Wa qad ataita qaumaka bi amrin azimin, amma fa ka zo mana da wani al'amari mai girma. Fi sabilillah, ce duk gayyan nan, duk jama'an nan, duk garin nan, ka ce a daina kowa sai naka, a daina na kowa sai naka, duk a watsar da komai sai dai a naka addinin. To ka zo da al'amari da ka raba kan jama'a. Farrakta bihi jama'atahu. Fasma minni a'ridu alayka umuran la'allaka taqbalu ba'daha. To ka saurara, na zo maka da tayi, ta iya yiwa a cikin tayin da zan baka wani ya maka daidai ka karɓa. In kunta turidu bi hazal amri malan, idan matsalar ka ta kuɗi ce, wato kaga baka da kuɗi ne, Sai ka fito da wa'azi kake son ka tara kuɗi, to ka kwantar da hankalinka. Jama'ana laka min amwalina hatta takuna aksarana malan. Za mu tara maka dukiya, mu tara maka dukiya, sai ka fi kowa kuɗi a garin nan. Idan matsalar ka ta kuɗi ce, to za mu warware wannan, za a yi maka gidauniyar maka, za a yi maka taron tara kuɗi, za a yi maka wato abin nan ka fi kowa arziki. Wa in kunta turidu sharafan, idan kuma kai mai son girma ne, kai a ce kai ne shugaba, to sawwadnaka alaina, za mu mai da kai shugaba, fala naqta'u amran dunaka, ba abin da za a yi sai wanda ka ci. Wato idan matsalar ka shugabanci kake so, to ga tayin shugabanci za a yi maka, daga yau an daina yanke komai sai da izininka. Kun ji tayi na biyu. Wato na farko an masa tayin kuɗi, na biyu an masa tayin shugabanci. Wa in kunta turidu mulkan mallakanaka alaina, idan matsalar da ta kawo ka ɗin nan kuɗi kake, mulki kake so, to za mu baka mulki, ya zama kai ne sarki, za a tare a yi maka naɗin sarauta. Kun ji tayi na uku kenan. Wa in kunta bi haza, wa in kana haza allazi ya'tika iyan tarahu la tastati raddahu an nafsika talabna laka tib. Idan kuma wannan abin da ke samun ka ciwo ne, wani aljani ne ko wani ifriti ne yake zuwa maka kuma yake damun ka, don haka ne ka zo da wannan, to za mu ta nema maka magani sai ka warke. Duk wani asibiti a duniya da shahararren likita da ƙwararre mai ruƙa ko mai tawaida za mu nemo ya taimaka addu'a har sai ka warke. Wa bazanna fihi amwalana hatta tabra, za mu ba da dukiyarmu gaba ɗaya sai mun ga ka warke. Wato a wannan lokacin sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tayin abubuwa guda huɗu. An masa tayin kuɗi, an masa tayin wato sarauta, an masa tayin mulki, an masa kuma tayin wato abin nan a bashi, me ake kiransa, a yi masa magani in yana fama da wani abu ne. Amma da ya gama kaf, sai Annabi ya karanta masa Alkur'ani, ya karanta masa Suratul Fussilat tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 13. Ta nan ya fahimci cewa lalle wannan abin ba na wasa ba ne. Kamar an masa wato tsawa da waɗannan ayoyi, ya koma ya ce musu, kai, wannan lamarin fa ya fi ƙarfin da kuke zato. Wallahi ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne. To me kake ganin za a yi? Wannan yana na a cikin tarihi, in aka zo ɓangaren za a karanta. To bayan wannan kwaɗaitarwa bai ba, sai aka koma kuma usulubi na 11, shine at-tarhib, wato jan kunne kuma da tahdid, da wato a zo a maka gargaɗi, a ja maka kunne cewa in ba kai kaza ba za a ɗau mataki a kanka iri kaza, wanda wannan shi ne kuma ya kai ga abin da ya faru na zuwa hijira, cewa wato aka yi mitin, aka shirya da wasu fitinannun mutane. Wannan shine Asiratun Nabawiyya fi Daw'il Masadir al-Asliya, a dirasa tausiqiya tahliliya ta Professor Mahadi Rizqullahi Ahmad, wanda babban malami ne mai karantarwa a ɓangaren thaqafa islamiyya a na dirasatul islamiyya a jami'ar Maliki Saud da ke Riyadh. Shi ya rubuta wannan littafi, wato a ciki ya kawo wannan bayanai. Sai kuma wannan wato shi kuma a Al-Lu'lu'ul Maknun fi Siratin Nabiyil Ma'amun na Musa bin Rashid al-Azimi, shi kuma ya kawo sunayen waɗanda aka shirya su je su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayi zuwa ga hijira. Kuma na gaya muku shi kansa kisan na tarayya suka shirya, tunda duk an bi matakai waɗanda muka kawo ɗinnan har kusan 12 waɗanda aka yi barazana da su wajen kaiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare, ya kare, ya kiyaye, ya kuma hana su su kai gare shi. Sai aka zo aka yi mitin na ƙarshe a gidan a Darun Nadawa. Lamma ra'at Quraishun an rasula qad sarar lahu shi'atun wa ashabun, da Qurayshawa suka ga manzon Allah ya tara gayya, ya tara jama'a da yawa, yana da mabiya, yana da magoya baya, yana da dangi, yana da masoya, ba zai taɓu ba. Ha gani? Kuma waɗannan masoyan ba iya garinsu ba. Wara'au khuruja ashabihi min al-muhajirina bi zararihim wa nisa'ihim wa amwalihim ilayhim, kuma suka ga jama'a suna ta hijira, ana ta barin garin Makka ana taruwa a Madina. Sai suka tabbatar za a yi wani babban taro a can, kuma jama'a za ta taru. Don haka sai suka yi taro, suka kirawo taro domin a zo a yi ta ta ƙare. Akwai Darun Nadawa, wanda gida ne na Qusay bin Kilab. Za a yi wani babban taro, nan ake zuwa, aka mai da shi shine kamar ka ce fada ko majalisa da ake yanke shawara a gurin. Da haka suka yi shawara. Wannan shawara sun yi ta ranar Alhamis, ranar 26 ga watan Safar, ranar Alhamis 26 ga watan Safar, shekara ta 14 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wato bayan shekara ta uku kenan daga bai'atul Aqaba saniya. Duk wani babba da ke Maka ba wanda bai samu damar zuwa wannan taro ba. Daga cikin manyan da suka halarta daga cikin Banu Makhzum akwai Abu Jahil bin Hisham. Abu Jahil bin Hisham shi kashe shi aka yi a yaƙin Badar, bai musulunta ba, yana cikin 'yan majalisar shura na Maka waɗanda ake shirya makirci tare da su. Daga Bani Abdushams akwai Utubatu da Shaiba, ‘'ya'yan Rabi'a. Shi Utuba da Shaiba shi wato an kashe su duk baki ɗayansu a wato yaƙin Badar suna kafirai, duk an kashe waɗannan su ma kafirai. Akwai Abu Sufyan bin Harb, shi ma daga cikin Banu Abdushams yake. Waɗannan ukun daga kabila guda suke, kabilan Bani Abdushams, wanda Abdushams kuma ɗan Abdumanaf ne, Abdumanaf kuma ɗan Qusay bin Kilab ne. Saboda haka shi kaga ma suna da dangantaka ta kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi Abdumanaf wato yana da 'ya'ya guda biyar. Akwai wato shi Abdushams, akwai Naufal, akwai Talib, akwai Hashim cikin 'ya'yansa, akwai Shaiba, abin nan kai, akwai Hashim da Abdushams da Naufal da Abdul Uzza da kuma Talib, su ne 'ya'yansa. To saboda haka suna da alaƙa ta jini ta kusa, amma waɗannan ukun ɗaya daga ciki Allah ya taimake shi ya musulunta, shine Abu Sufyan. Shi ya musulunta a lokacin fatahu Makka, ya kaita ta musuluncinsa, amma da Utuba da Shaiba ‘'ya'yan Rabi'a su duka an kashe su a wato ainihin Badar, cikin waɗanda suka halarci wannan mitin. Sannan daga cikin ƙabila ta uku shine Bani Naufal bin Abdulmanaf, su kuma akwai Du'aimatu bin Adi. Wannan Du'aimatu bin Adi shine wanda Sayyidina Hamza ya kashe shi a wato yaƙin wato Badar da aka yi, a yaƙin Badar aka kashe shi. Sai kuma shi Jubairu bin Mut'im shi ya musulunta, wanda shi Jubairu bin Mut'im din shine ya ɗauki wato kwangilar, ko ya ɗauki kwangilar a kashe Sayyidina Hamza, ya tura Wahashi, Wahashi bawansa ne, ya tura shi cewa in ya kashe Hamza a bakacin wannan ammi nasa Du'aimatu bin Adi da Hamza ya kashe a Badar, yace in ya kashe Hamza to shikenan zai yanta shi. Ita kuma Hindu tace za ta bashi gwalagwalan hannunta. To amma shi ɗin ya musulunta, shi Jubairu bin Mut'im, amma shi Du'aimatu bin Adi ɗin shi an kashe shi ne wato a yaƙin Badar. Shi kuma Jubairu bin Mut'im shi ya musulunta. Sai Harisu bin Amir shi ma ya halarci wannan guri. Daga cikin wannan akwai Bani Abdiddar wanda suka halarci wannan guri, akwai An-Nadr bin Al-Haris. Shi Nadr bin Haris shi ma an kashe shi a Badar, ya mutu kafiri. Akwai ɓangare na kabila ta shida shine Bani Asad bin Abdul Uzza, wanda akwai Abul Buhtari bin Hisham, shi ma an kashe shi a yaƙin Badar. Akwai Zam'atu bin Aswad, shi ma an kashe shi a yaƙin Badar. Akwai Hakim bin Hizam, shi Hakim bin Hizam shi ya musulunta a lokacin fatawa Makka kuma ya kyautata musuluncinsa. Sai kabila na shida Bani Sahamin, akwai Nubaihun da Munabbihun, ‘'ya'yan Hajjaj, su waɗannan duk an kashe su kafirai su ma a yaƙin Badar. Sai Bani Jumahin, Bani Jumahin su ma wato akwai Umayyatu bin Khalaf, wanda shi Umayyatu shi ma an kashe shi wato a yaƙin Badar da makamantansu. To waɗannan su ne suka shirya su je su kai farmaki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka yi wato aka shirya hijira. To kun ga hijira ba zai yi mu gama ta a zama ɗaya ko a darasi ɗaya ko a lokaci ɗaya ba. Yanzu kawai muna magana kan asbab ne na yin hijirar. Ba mu ma zo yadda aka yi hijirar ba, balle darussa ɗaruruwa da ke cikin hijirar nan da ya kamata musulmi su koya. Mu daina barin lokuta da zamunna suna wucewa haka kawai ba tare da mun san menene yake da alaka da musulunci da wannan lokacin ba, domin a ji irin darussan da wato za mu koya daga faruwar irin waɗannan abubuwa, domin mu ƙara inganta imaninmu, mu ƙara inganta musulunci, mu ƙara kusanci da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Jin irin waɗannan labarai da waɗannan abubuwa da suka faru zai ƙara wa mai imani imani, zai kuma jawo mutane su ƙara fahimtar girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da girman musulunci, wanda dama Sheikhul Islam ya ce girmama Allah da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahama Allah da tsoron azabarsa su suke gina mumini. Sannan shi ko mumini sai ya girmama umarnin Allah da haninsa. Idan aka ce Allah ya ce a yi, ka girmama wannan. In Allah ya ce a bari, ka girmama wannan. Girmama Allah ya ce a yi da girmama manzo Allah ya ce a yi, wannan shine musulunci. Kada a ce maka Allah ya ce a yi ka ɗauki abin da wasa, ko a ce annabi ya ce a yi ka ɗauki abin da wasa, ko a ce Allah ya ce a bari ka ɗauki abin da wasa, ko a ce Allah annabi ya ce a bari ka ɗauki abin da wasa. Fal yahdharil ladzina yukhalifuna amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saɓa wa umarnin Allah da manzansa to su kiyaye kansu Da kar fitina ta faɗa musu, shi da fitina da muke gani yanzu, fitina na kashe-kashe, na fitintunun tashin hankali, na rigingimu, na talauci, na yunwa, na fatara, na duk abubuwa ne da suka jawo. Mu a mahanganmu na waɗanda muka yi imani da Allah da manzansa, duk musifan nan kaucewa abin da Allah ya ce ne. Yadda ake shugabanci ba haka Allah ya ce ba, shi yasa ba za a samu adalci ba. Yadda ake kasuwanci ba haka Allah ya ce ba, don haka ba za a samu arziki ba. Yadda ake zamantakewa ta iyali, yadda ake zamantakewa ta rayuwa, yadda ake makotaka, yadda ake wato ɓangaren tauhidi, ɓangaren ibada, duk ba a yi shi ba, a yin sa daidai, sai dai kwatantawa ake. Amma yin sa daidai da Allah yadda Allah yake buƙata, ko kwatanta mafi yawan abin da Allah yake yi, da za a yi wannan gabaki ɗaya wannan musifa da muke ciki wallahi ta kawo. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Allah ya ce da mutanen alƙarya, kowace alƙarya, Najeriya ce, Nijar ce, ko ina ne, Allah ya ce amanu wattaqau, su imani da ni kuma su ji tsoro na. Shugabanni su adalci, malamai su tsage gaskiya, ‘yan kasuwa su kasuwancin su yadda Allah ya ce, mata su bi abin da Allah ya ce, maza su bi, ‘yan kasuwa su bi, malamai su bi, talakawa su bi, duk kowa ya koma ga Allah. Allah ta'ala ce la fatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da na buɗe musu albarka ta sama ta ƙasa. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Sai dai sun ƙaryata, sun yi watsi da umarnin Allah, saboda haka Allah zai kama su ne da abin da suka tattala. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya shiga lamarin mu, kai ya bar mu da kanmu ko da kifta ido ne. Allah kuma ya ƙara mana wannan shekara da muka shigo sabuwa, Allah ya sa mun shigo ta da alkhairi. Abinda Allah ya kunsa a ciki na alkhairi, Allah ya gamar da mu shi, abinda ke ciki na sharri, Allah ya tsare mu. Allah kuma ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Ba mu samu damar buɗe waya ba saboda program ɗaya nisa, amma insha Allah za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.